To masha Allah, la quwwata illa billah. Al'umma, ni ne Baushe, Baushe ɗan Malam wanda aka fi da suna Jikan Baushe. Sarkin sarakuna na Kebbi da Sokoto da Zamfara. Gani a cikin garin Kano da kaina na zo, ban aiko da kowa ba. Ina nan a cikin garin Kano, ina ci gaba da karɓar al'umma dare da rana tun ƙarfe 7 na safe har ƙarfe 10 na dare. Ina ci gaba da ganawa da al'umma a babban ofishina wanda ke kan titin Jakara zuwa Goron Dutse, a tsallaken gidan na Baban Badamasi, Amani Plaza. Idan baka gane ba, za ka iya tuntuɓar wannan lambobin. Don haka ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi rikita irin na aure, ƙila kin yi aure shekara 1 har zuwa shekara 20 baki samu haihuwa ba, to ki tuntuɓi Baushi. Ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi a ɗauki cikin kuma sannan cikin yana zubewa, to a tuntuɓi Baushi. Ina matan da suke fama da matsala, za a zo a neme ki aure, yau a yi magana, jibi a yi magana, kamar abun zai yiwu sai abun ya sukurkuce ya lalace, to ki tuntuɓi Baushi, wannan matsalan taki ta ƙare insha Allah. Haka kuma wanda suke fama su nemo nan su nemo nan suna neman mallaka, idan kika zo wurin mu kina neman mallaka, muka yi bincike muka tabbatar da kina da gaskiya wurin ainihi neman mallaka nan, na tabbata wannan cibiya za ta taimaka miki idan dai ba za ki cuci ainihi mai gidanki ba. Bayan haka kuma wannan cibiya tana kira ga mata wanda yake ana yawan saduwa da su suna samun matsala ko zafi ko kuma rashin shawa, wannan ma rashin lafiya ne. Wannan cibiya ta Bauchi tana walwala sihiri. Alamomi na sihiri za mu yi bayanin su kamar haka. Na farko, za ka kana samun dukiya tana shigo maka amma tana lalacewa ba tare da ka ainihi wani biyan buƙata ba, alamu ne na sihiri. Na biyu kuma alamomi na sihiri, za ka dinga jin wani abu ne ma yawo a cikin jiki, ka taba kuma sai ka ga ba kamar ƙwaro, ba ƙwaro ba ne, shi ma alamu ne na sihiri. Alamomi na uku shine za ka ji tafin kafar ka yana zafi, shi ma alamu ne na sihiri. Ina bayan Allah da suke fama da matsala na rashin ƙarfin saduwa, ko da azzakarinka gaba ɗaya ya yi luku-luku kamar raga, ka yi ƙoƙari ka nemi wannan cibiya ta Jikan Baushin, Allah da za ta taimaka maka. Haka wannan cibiya kuma take walwala sihiri a duk faɗin duniya, duk inda kake kuma wannan cibiya tana iya tura ma da magani a duk inda kake. Mutanen da suke ƙasashen waje da yake muna yawan mu'amala da su, duk inda kike a faɗin duniya to ka tuntuɓi wannan cibiya da wannan lambobi insha Allahu. Wanda bai je ainihin mun faɗi matsalarsa ko lalurarsa, lokaci ne bai ba mu ba, yana iya tuntuɓar mu a lambobin mu ko adireshin mu da ke nan. Mutanen da suke Nijar, ina da ofis a Niamey. Mutanen da suke ainihin Cote d'Ivoire, shi ma ina da ofis a wurin. Mutanen da suke Libya kuma muna ƙoƙarin buɗe ofis. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharaɗi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV? Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a Sabuwar Gandu, Kademi Plaza, saman bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, ko matsalar rashin haihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba, ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Na'am.
Wallahi baba shine nake gaya maka. Kuma ina son zama da shi. Ba na tunanin zan iya rabuwa da shi. Amma talauci yana ta mana barazana da rayuwa.
Babu matsala. Insha Allahu zan kirawo shi, zan daɗa jan hankalinsa cewa zama ba nasa ba ne. Dole ne ya tashi ya zage dantse ya kuma neman abubuwan da zai rufa wa kansa asiri, ku rufa wa kanku asiri. Domin hakkinsa ne ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke. Kuma da dukkan hakkuna na aure da abubuwan da ya shafi shi. Haka. Kuma na ji daɗi da wannan tunani naki na cewar kina son sa, kina ƙaunarsa a duk da halin da ake ciki. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya kawo waraka, kuma ke Allah ya maki albarka.
To na gode. Yanzu zan tashi zan tafi.
To in Allah yadda zan kira shi, zan ƙare masa bayani, kin ji ko? Ki ƙara haƙuri.
In Allah ya yarda.
Ai daman kana nan baka fita ba.
To idan na fita ma ina zan je? Na san ba ni da wajen zuwa.
Ka manta rabonmu da abinci tun shekaran jiya?
Ina sane. Amma ban san inda zan samu ba, ko da na fita.
Ya kamata ka fita ka nema mana abin da za mu ci ko kaka ne.
Ba za ya sa ka yo samu ba.
Ina son ka mijina. Soyayya ka ta riga da ta yi tasiri a cikin zuciyata. Ba zan iya rabuwa da kai ba, duk rintsi ina tare da kai. Amma ina so in gaya maka magana.
Lafiya? Subhanallah. Lafiya?
Wayo Allah cikina.
Lafiya?
Cikina.
Cikinki?
Wayo Allah cikina.
Subhanallah.
Je ka samo min abin da zan sa a cikina. Wayo. Aminu alaikas salam.
Kina zaune?
Sannu da shigowa.
Ki haƙuri. Fanke ne na samo miki. ₦30. Ki ci ko kya ji ƙwarin jikinki.
Amma kai ma ya kamata ka samu ka ci wani abu.
Kar ki damu da ni. Burina ki ci. Domin idan kika samu matsala, asirinmu zai tono.
Buba, ina son in gaya maka wata magana.
Sannu malam.
Sannan ki da zuwa.
Mijina ne yake cikin ƙangi na talauci da damuwa. Ba mu da cin yau ballantana na gobe. Sai mu kwana 2 ba mu ci abinci ba. A yanzu haka ma da na fito ko abinci ban ci ba. Shine aka ce na zo na samu malam gobe da nisa. An tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ina jinki.
Shine nake so malam ai min aiki da zai fita daga cikin ƙangin talaucin nan da ƙuncin rayuwar da muke ciki.
Tabbas, yanda aka ce miki ni ne malam gobe da nisa, ni ne malam gobe da nisa. To annan bari na gani. To ni fa na san ina da wannan littafin. Ina na ajiye littafin Kitabul Dumuji?
Ala gafarta malam, ne kuma Kitabul Dumuji?
A wani babban littafi ne da muke amfani da shi kuma yake amfanawa da al'umma. Amma duk da dai ban gan shi ba, littafin yana kaina. Baiwa Allah, dole sai kin sahale wa mijinki ya ƙara aure.
Na sahale mai kuma ya ƙara aure malam? To da wani abu zai ƙara aure? Na ce maka ba mu da cin yau balle na gobe.
Baiwa Allah, ga ƙasa ta ba da labari, mijinki yana da arziki, yana kusa da shi. Matsawar kika yi amfani da wannan littafi na Kitabul Dumuji kika sahale masa ya ƙara aure, to zai riski arzikinsa.
Haka ne.
Gashi, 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 gashi ƙasa ta ba da labari. Ga manya-manyan jifa-jifanku, ga manya-manyan gidajenku, ga tarin kuɗi manya-manya duk gasu nan jiran ku suke yi.
Kana nufin malam in na sahale mai ya ƙara za mu daina wannan talaucin?
Gashi nan ƙarshen sati, gashi nan ma ƙarshen sati, duk abin da zai faru a ƙarshen sati zai faru.
Yanzu malam kana nufin in na sahale mai ƙarshen satin nan komai za mu manta wannan talaucin da muke ciki?
Gasu ba za ki gani ba, idan ki yayi ƙanƙanta ki ga abin da ƙasa za ta ba da labari.
To gaskiya in dai haka ne malam, zan je in shawarci mijin nawa sai a yi mu ma mu manta wannan talaucin.
Shikenan, babu damuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in kika aiwatar da wannan al'amari, to tsananin iya ƙarshen mako ne kawai.
To shikenan yanzu malam zan je in samu mijin na in shawara da shi. Zan dawo insha Allahu.
Babu damuwa. Ki je ki shawarar da duk zaki, ku tattauna duk maganar da ya kamata ku tattauna. Ku zo ku yi amfani da wannan fatawa ta littafin Kitabul Dumuji.
Haka ne, na gode malam.
Ni ne da godiya.
Sai na dawo.
Shi malami maganarsa ya yi ta domin Allah.
Wai me kake ta faman bi na ne? Sai faman bi na kake yi ko ka aike ni ne?
Kin san da ake magana kuwa?
Waye kai banda banza?
Gara da karama mata.
Dan ubanka ita nake so.
Ko ma ka zauna, marar mutunci. To bari ka jin gaya maka. Gulma da aka bar ta kashi ta ci. So kake ba barka ka je ka ɗebo mana wanda ba mu san asalin su ba, ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba.
Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024, tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani ƙatatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku, musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida!
Wai ke wace irin daƙiƙiya ce ke? Wallahi, tallahi, daga yau idan na ji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba, wallahi sai na sa mata.
Jamilu, me yasa baka da tunani?
Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan yi. Zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai, na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake, sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida, ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba, domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida!
Ina ne wai?
Kai da Allah dakata.
An buga kuma an fafata, an yi jumurɗu kuma an yi turka-turka, duk dai akan soyayya, domin ita ɓangarenta tana da ciwo kuma tana da tsafi, wanda ya iya juriya tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida!
Ina gaya ma cewa nema mata, kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum. Kana dakatar da ni, yaushe ma na fara magana kana magana?
In dai na ga muku iya gaskiya ta wuni gaskiya. To.
Mashirin shirin Muhammad Usman Babson, waɗanda suka bada umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Yayi mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwaida!